حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 16 ga watan Zulƙa'da, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 3 ga watan 5, shekara ta 2026 miladiyya. Zama na 31 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman Al-Khamis, Allah hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, yau za mu tashi ne akan sabon babi, al-mabhathu sani, mabhasi na biyu, da yawa take da ahammul ahdathi fi khilafati Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu. Ahammul ahdath, idan aka ce al-ahdath, ababe da su aka afku, ahammu, mafiya muhimmancin, al-ahdathi, ababe da suka faru, kamar yana ma ishara zuwa ga cewa ba zai kawo ma khalifancin Sayyidina Umar filla filla, dalla dalla bane, zai ɗauko ma ababe da suka faru mafiya muhimmanci masu alaƙa kai tsaye da maudu'in littafinsa, shine tattaunawa cikin rayuwa da adala ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi khilafati Umar, a lokacin khalifancin Umar bin al-Khattab, Umar ɗan gidan Khattab radiyallahu anhu. Malai ce mawqi'atul Qadisiyya fi Muharram. Mawqi'atul Qadisiyya, zai fara magana ne akan Al-Qadisiyya, wanda ta faru ne a watan Muharram, kuma an fita ne 1 ga watan Muharram. Malam ya ce 14, shekara ta 14 bayan hijira. Malam ya ce a azama Umar, Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi azama ala ghazwil Iraqi, zuwa ga ya yaƙi Iraq, bi nafsihi, da kan kansa. Wastakhlafa ala al-madinati Ali ibn Abi Talib, ya sanya khalifansa bayansa a garin Madina shine Aliyu dan Abi Talib. Lallai wannan kusa ce ga makiya Allah da suke ƙoƙarin lallai sai sun ƙirƙiri fitina, sun afkar da ita a cikin duniyar tarihi tsakanin alu baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam al-Qahtani yace innar rawafida sharru mawadi al-hasa min kulli insin natiqin aw jani, madahu an-nabiyya wa khawwanu ashabahu wa ramawhum bil-zulmi wat-tughyan. Kaga da zai fita, wa ya dora? Shi ne khalifansa Aliyu dan Abi Talib. Idan Umar yana rigima da Aliyu, Sai ya fita ya bashi hedikwatar musulunci, ita ce Madina, ya ci gaba da mulki a wajen. Idan shi kuma Aliyu bai yadda da khalifancin Umar ba, da ya bashi zai karɓa? Sai ya karɓa. To kaga wannan kusa ce. Me ya faru a Iraki? Farisawa wajen Iran ta yanzu da Iraki da sauransu, kun sani tun lokacin Sayyidina Abubakar aka kai musulunci wajen, amma sai wani motsi yake ƙara tasowa, suna neman su yi bore su ci amanar musulmi. Sai ɗaya daga cikin gwamnonin Sayyidina Umar ya turo masa gafa abin da suke shirin yi. Saboda haka Sayyidina Umar ya tashi runduna, bai ma gaya musu ina za a ba, kawai ya kwashe su ya fita da su. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir al-Tabari da Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kathir, za ka gani Ibn Kathir yake cewa wa rakiba Umar, Sayyidina Umar ya hawa ya fita, awwala yawmin min al-Muharram, a yinin farko 1 ga watan Muharram, fil jiyush min al-Madinati, a cikin runduna daga garin Madina. Fa nazala ala ma'in, bai tsaya da su ba sai da ya je wani ruwa wanda wasu mil ne, bai da nisa sosai daga garin Madina, ya sauka a gurin, yuqalu lahu Sirar, haka sunan ruwan yake. Da ya sauka a wajen, fa'askara bihi aziman ala ghazwil Iraqi bi nafsihi, ya kafa sansani a gurin yana shirin yaƙar Iraq da kan kansa. Lokacin sahabbai suna ta yunƙurin su gane wai me Sayyidina Umar yake shirin yake. Shi kuma gwamnatin Sayyidina Umar, idan Sayyidina Umar ya zo zai gabatar da wani abu ba tare da ya sanar da me zai ba, ba kowa yake iya zuwa ya tambaye shi ba. Sai su je sai su samu Sayyidina Uthman, wanda Sayyidina Uthman ana ce masa radiful khalifa. Me ake nufi da radif? Bi ma'ana shine babban fulogi a gwamnatin Sayyidina Umar. Daga Umar sai shi. Saboda hakan ana son a ji wani labari daga Sayyidina Umar, sai dai a nemi ya yi magana. Sai shi sai ya je tambayi Sayyidina Umar. Idan kuma ba shi ba, to Abdurrahman bin Auf. Idan kuma ba Abdurrahman bin Auf, Abbas a matsayinsa na baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka samu Sayyidina Uthman suka ce, wai me khalifa yake shirin yi? Sai ya je ya tambayi Sayyidina Umar me yake faruwa ne, ya ce ai Iraki za mu. Iraki kuma? Eh, Iraki za. To nan ne kuma tattauna ta taso, Sayyidina Umar ya nemi shawara ta sahabbai baki ɗayansu. Lokacin aka ba shi shawara, abin da ya faru ya faru, bari mu ci gaba da karatu. Malam ya ce, faƙala Abdurrahman bin Auf, lokacin da Sayyidina Umar ya nemi shawararsu gaba ɗayansu, sai suka ce kawai a tafi. Amma Abdurrahman bin Auf shi kaɗai, faƙala, sai ya ce, inni, ni kuwa a ra'ayina, akhsha, ina jin tsoron, in kusirta, in kusirta ai in huzimta, idan ka je yaƙin nan da kanka aka yi nasara a kanka, ya du'uful muslimuna, musulmi fa za su yi rauni su karaya, su ga Umar da kansa ya ɗebi runduna an yi nasara a kansa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma ku gane, har yanzu fa Sayyidina Umar bai gama cika shekara ɗaya a gwamnati ba. A ce ya fita da runduna a yi nasara a kansa, wannan zai sa mutane su fara ganin gwamnatin kenan mai rauni ce, akwai matsala. Saboda haka Abdurrahman bin Auf ya ce, ina tsoron idan ka fita da kanka aka yi nasara a kanka, musulmi su yi rauni, Fi sa'iri aqtaril ardi, a sauran sassan duniya, saboda za su ji tsoron yanzu khalifa ba zai iya kawo musu ɗauki ba, gashi ya fita yaƙi da kansa ma an yi nasara a kansa. Sai ce wa inni, saboda haka ni ara, ina ganin an taba'atha rajulan, ka aika wani mutumin, wa tarji'a anta ilal Madinati, kai ka koma garin Madina ka ci gaba da mulki. Wannan ra'ayin waye? Abdurrahman bin Auf. Kuma ya saba wa duk wanda suke wajen, har shi Umar ɗin ma. Fastaswaba Umaru wa baƙi sahabati ra'ayi Abdurrahman bin Auf. Fastaswaba, sai suka gazgata, suka yadda, suka fahimta, suka daidaita. Me suka daidaita? Suka yadda da cewa eh, daidai ne ra'ayin Abdurrahman bin Auf. Suwaye suka yadda? Na farkon su Umaru. Umar ya yadda, eh, gaskiya abinda Abdurrahman ya faɗa gaskiya ne. Wa baƙi sahabati, sauran sahabbai ma suka ce eh, mu ba mu tunanin haka ba, amma yanzu kam Abdurrahman mun fahimci abin da kake nufi, gaskiya ka faɗa. Khalifa ya naɗa wani kwamanda a fita yaƙin nan, shi kam ya koma garin Madina. Shine fastaswaba Umaru wa baqi sahaba ra'ayi Abdurrahman, ra'ayin Abdurrahman bin Auf. Wa qala Umar, to yanzu an yadda za a naɗa wani mutumin ko? To sai Sayyidina Umar ya kuma shiga shawara ta biyu. Wannan fa shawarar da yi, har su Aliyu da suke Madina sai da aka kira su suka zo aka yi shawarar da su. To yanzu ga shawara ta biyu, sai ce faman tara anna ba'atha, to wa kuke ganin za mu tura? Allah ku kalla, an zo ana muku ƙarya wai a demokaradiyya ne akwai accountability da transparency da equality. Duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. A musulunci za ka ga wannan, kaga kwamanda yana ce, kaga khalifa yana cewa to yanzu wa kuma kuke ganin za mu tura kwamanda? Ya ce wa famantara annaba asa. Faƙala Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman bin Auf ya ce ina ganin ka tura al'asadu fi barathinihi, ka tura zakin nan da yake tafa da faratansa a yagi. Waye? Yace Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas kamar wani zaki ne da ya taso wa mushrikai. Allah ya sa an gane. Yawwa, kura da fata akuya za ka yi. Ice a tura Sa'ad bin Abi Waqqas. Faradiya Umar, Umar sai ya yadda. Da Allah ku kalli yanda zamani yake yanzu, gwamnatin ba da su Khalid ake ba, ko ba gane ba? Kaji Khalid shiru, amma a gwamnatin Abubakar fa kai ka ce ma Khalid ne yake mulkin ma, saboda zancensa kawai ake. Amma yanzu Khalid ba yana raye ba, yana da yana harkokinsa shi ma, gwamnatin ba tasu ba ce. Yace a tura Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa kharaja Sa'adun ila al-Iraq fi 4000. Sa'ad bin Abi Waqqas ya fita zuwa Iraq cikin sojoji 40,000, waƙila 6000, wasu malamai suka ce 60,000. Wannan sojojin an tattara su ne ta salo na doka da Sayyidina Umar ya saki cewa duk wanda ya kai zai iya yaƙi yana da abin hawa, Yana so ko baya so, a koro shi a fita jihadi. Shi yasa malaman tarihi suka ce cewa da ake wannan salon, daular Banu Umayya su suka fara wannan salon, ba haka ba ne, Sayyidina Umar ne ya fara. Dole kai kana namiji lafiyayye, sojan musulunci ne. Wa izastumfirtum fanfiru, in aka ce ku fito a tafi yaƙi, ku fito, dole a fito. Allah ya sa an gane. Ka san ana rawaitowa Alhajjaj ibn Yusuf Saqafi, in ya ce ka fita a tafi yaƙi, idan ka ƙi zai kashe ka ya rusa gidanka. To munafiki ne kai kenan, wato so kake a yi nasara akan musulmi, zagon ƙasa kake mana kenan, ko ba ka gane ba? Wasu suna zagin Hajjaju, ni kuma ina cewa Allah ya ji kan Hajjaju, Allah ya masa rahama. Tabi'i ne ba babba ba, amma sai su miƙe ƙafa su zazzagar su ci mutuncinsa. Kuma in an jima da za ka zagi Tinubu a gabansu, sai su ya za ka riƙa zagin shugaba. Amin. A lokacin da ya zo fita, shi Sa'ad bin Abi Waqqas ko ya tafi, akwai nasiha da Sayyidina Umar ya mar wanda ya saba yi wa gwamnoninsa. Za ku ga duk khalifofin Annabi kuma haka suke. Da ya zo zai fita ya man nasiha, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari a cikin Tarihul Umami wal Muluk ya kawo. Sayyidina Umar ya ce, ya Sa'ad, ya kai Sa'ad, Sa'ad bani Wuhaib, Sa'ad na Banu Wuhaib, la yaghurrannaka min Allah an qila khalu rasulillah. Kada ya sa ka jiji da kai ya yaudare ka, ya sa ka jin wani abu dan ka ji ana ce ma kawun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sahibu rasulillah, dan ka ji ana ce da kai abokin manzan Allah, kada wannan ya ruɗe ka. Fa inna Allah azza wa jalla, ka sani shi fa Allah mai girma da ɗaukaka, la yamhu sayyi'a bisayyi, baya share mummuna da mummuna. In ka zama azzalimi, ba za ka iya nasara akan azzalimai ba. Ba da zalunci ake share zalunci ba. Walakinahu yamhu sayyi'a bil hasan, Allah yana share mummuna ne da kyakkyawa. Idan ka zama adali ne, sai kai nasara akan azzalimai. Fa inna Allah, ka sani fa shi Allah, laisa bainahu wa baina ahadin nasab. Allah babu wata alaƙa ta jini tsakaninsa da wani. Kar ka zaci kai ɗin wani ne za mu ɗora ma mutum 40,000 ko 60,000 ka je ka zalunce su. Ice Allah bai da alaƙa da kowa illa ta'atahu, in ba alaƙarka da Allah kawai kai masa ɗa'a. Fannasu sharifuhum wa wadi'uhum, ka sani fa su mutane manya a cikinsu masu girman daraja da ƙasƙantattu masu ƙaramar daraja a cikinsu, fi zatin lahi, a gaban Allah sawa, ɗaya suke. In Allah ya kalle ku, baya kallon wai wane ɗan wane ne, wane jikan wane, ko wane sarki ne, wane talaka ne. Abu ɗaya yake gani, shine kawai bayinsa ne. Sayyidina Umar ya ce, Allahu rabbuhum wa hum ibadu. Allah shine mahaliccinsu, mamallakinsu, su kuma bayinsa ne. Yatafadaluna bil afiyati, Sashinsu yana fifitar sashi ne kaɗai da kyawun zuciya, shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wa yudrikuna ma indahu bit-ta'a. Kuma bayin Allah suna samun falala da ni'imar da take gun Allah ne ta hanyar yi wa Allah da'a. Fanzuril amra allazi ra'aita an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam alaihi. Yace ya kai Sa'ad, ka duba lamari da salon rayuwa da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a kansa, munzu bu'itha, tunda aka aiko shi, ila an faraqana, har lokacin da ya rabu da mu sallallahu alaihi wasallam. Falzamhu, kai ruku da wannan sunnar Manzon Allah, fa innahu al-amr, wannan shine abin da zai taimake ka. Waye yake turke gwamnanka ko chairman ko shugaban ƙasa ya ringa mar wannan wa'azin kafin ya shiga ofis? Sannan kuma yana sane da cewa in ya shiga ofis ya karya hakan, kuma za a ɗau mataki a kansa. Dole ku ga zalunci, dole a zalunce ku. Sannan kuma ka kalli yadda Umar ya ce su bayin Allah suna samun ni'imar da take gurin Allah ne ta hanyar yi wa Allah da'a. Ku ɗin kun wa Allah da'a? Ina ƙara maimaita, ranar zaɓe an je an bi layi, sun ba ku cin hanci, kun zaɓe su, su sun ba ku, ku kun karɓa. Annabi ya ce la'anallahu rashi wal murtashi. Allah ya tsine wa wanda ya ba da cin hanci, Allah ya tsine wa wanda ya karɓa. Tsinannu sun zaɓi tsinanni, wani irin mulki za a yi kenan? A ga sai mulkin tsinewa ko? Mu mun ba Allah. To shine abin da wasu wawaye ba sa ganewa, har ma abokanmu ɗaliban ilimi. Idan muka haɗa bakin zare muka yi musu bayani, muka ce in gwamnatin nan ta tafi za a ce gara ita, ba sa gane nasoshin Ƙur'ani, ba sa gane yadda Allah yake mu'amalantar mutane. Kuna ƙara nutsawa cikin saɓon Allah, kuna ƙara nutsawa cikin fanɗarewa Allah, kuma kuna tunanin wai za ku samu mafita? A'a, kuna za ku ƙara shiga cikin matsala. Duk wanda ya kalli nassoshi, ya kalli jiya da yau, ya fahimci rayuwa, zai gaya muku gobe sai kun ce gara yau, saboda ba ku gyara komai ba. Yanzu ba muna ta ƙorafi ba, muna ta cewa ai kaza, ai kaza, bari ranar zaɓen ta zo ka gani. Billahi lazi sai an ba da taliya an yi zaɓe, sai an ba da wanke an yi zaɓe. Wannan Allah kuwa da Allah ba za a bayar ba, wallahi sai an bayar ma, sai an bayar. Ba an ce Remi ta fara mara ban shinkafa ba tun yanzu. Ya gaya masa, ice hazihi izati iyaka, ice wannan shine wa'azina a gare ka. In taraktaha wa ragibta anha, idan ka bar wannan gaskiya da na gaya ma, ka je kai wani abu daban, da Allah ka kalla, habita amaluka, Allah zai lalata aikinka, wa kunta minal khasirina, zaka zama kana cikin taɓaɓɓu asararru. Wai sahabin annabi ne aka gaya mar in ya kauce wa koyarwar manzon Allah, Allah zai lalata aikinsa ya zama cikin asararru. Sai mu ne shafaffu da mai, shafaffu da mai, za mu saba masa kuma mu ce wai Allah zai ba mu mafita, saboda tsabar yaudarar kai. Shi yasa na gaya muku akwai abubuwan nan an zo ana cewa ayi addu'a, ayi addu'a, wallahi ba na yi, wallahi ba zan ba. Haka kawai ani gani nake ma yi wa Allah rashin kunya ne wallahi. Ina yi wa mutane misali na ce kamar wani yaro ne yana shan sigari, sai babansa ya ce ka daina shan sigari, idan baka daina shan sigari ba, wallahi tallahi ka daina murata.
Kawai sai yaron nan sai je kunno Rothmans ɗinsa. Kawai sai ya taho wajen baba yana zuƙa fu, ina busa yaƙi da Allah, baba, 10,000 nake so ka ba. Allah, yanzu wannan bai ma raina baban nasa ba. Abin da na ce ma in ka yi za ka ga kaza daga gare ni, shi ka zo gabana kana yi, kuma kana roƙona kuma kar na ma kaza ɗin na. Haka ba muke yi wa Allah. Allah ya sauƙi. To kaga da wannan nasiha da wasu nasihohin, Sa'ad Yami ya fito. Kaga kuwa ai za a ji sauƙi ko? Ta malam, mu dawo littafin. Malam ya ce, wa ƙala Umar, a nan muke ko? Sayyidina Umar ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la'armiyanna mulukal ajami bi mulukil arabi. Ice wallahi sai na jibgi masu mulkin Farisawa da masu mulkin Larabawa, yana nufin sahabbai. Sai ya yi amfani da kwamandojin yaƙi sahabbai ya yaƙi Farisawa da Rumawa da sauransu. Wa amara Sa'adan, ya umarci Sa'ad an yaj'ala al-umara alal qaba'il, ya sanya kowace ƙabila da ya fita da ita na Larabawa ya sa musu shugabanni. Wa ayyuwa idahumul Qadisiyya, kuma ya gaya musu a haɗu a Qadisiyya. Kaga an fita kenan ko? An fita. A daga cikin wasicin da Sayyidina Umar yau Sa'ad bin Abi Waqqas, kafin ya yaƙe su, to ya kira su zuwa ga addinin Allah, kamar yadda za mu karanta da ku. Malam ya ce, wa kana fi hazal jaishi min as-sahabati, wa kana, ya kasance, fi hazal jaishi, a cikin wannan runduna, min as-sahabati, akwai sahabbai thalasumi'atin wa bid'ata ashar, sahabbai sun kai 300 da wani abu. Ka kalli Allah sarki manzan Allah. Shi fa wannan 300 da wani abu su ya kwasa suka je Badar. Yanzu ga shi wai a cikin soja 40,000, 4,000 ko 6,000, aka samu 300 na sahabbansa a ciki. An gane? Minhum 70 badriyan, a cikinsu akwai sojoji 70 duk sun je yaƙin Badar. Wa ma'ahum aktharu min 700 min abna'is sahaba, a cikinsu akwai sama da soja 400 'ya'yan sahabbai ne. Wanda yake nuna ashe a tafiyar sahabbai suna tafiya ne da 'ya'yansu, baya tahowa masallaci ɗansa ya tafi kallon bal. Wajtama'a, a can gefe kuma, wajtama'a ra'ayul fursi ala Rustum, su kuma Farisawa da suka ji fitowar sojojin musulunci, su ma ana can ana tattaunawa, sai ra'ayinsu ya haɗu akan su tura Rustum ya zama shine kwamanda da zai je ya yi wannan yaƙin. In ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibnu Kathir, zaka tarar yana cewa wajtama a ra'ayul fursi ala irsali Rustum ilaihim. Farisawa suka tsaye da shawara akan cewa a tura Rustum ya je ya yaƙi musulmi. Fa ba'asa ilaihi Yazdajird. Yazdajirdu shine shugaban, ya tura wa Rustum cewa ya naɗa shi shine kwamandan runduna. Shi kuma fasta'fa Rustum min zalika. Rustum ya ce gaskiya a mar afuwa, ba zai iya fita wannan yaƙi ba. Wa ƙala, ice inna haza laysa bi ra'ayin fil harbi, ice saboda wannan Salon yaƙin da kuka ce za ku yi da su, gaskiya ba salo ne mai kyau ba. Inna irsalal jiyushi ba'dal jiyushi, tura rindina bayan rindina bayan rindina, ashaddu alal arabi, shi ya fi wahalar da Larabawa, min ayyaksiru jaishan kafifan marratan wahida. Ice su musulmi, in kana son yaƙarsu, kai musu dabara, ka tashi runduna soja 5,000 ka tura musu a yaƙi, in ya kacame ka biyo baya da 7,000, ka ƙaro da 3,000. Wannan shi ne yake wahalar da su. Amma in dai za ka haɗe guzurinka a jaka ɗaya, duk yawan rundunarka, idan ka dumfare su, to za ka gane ba ka da wayo. Rustum ya gaya musu haka, ice saboda haka ku kuma salon da kuka yi, kun tura rundunar ku gaba ɗaya ne. Ce a yi mun afuwa, ni kar a tura ni wannan yaƙi ɗin. A Yazdajir ya ce to sai an tura ka, kai za ka je. Saboda haka fatajahhaza Rustum, Rustum ya shirya ya fita, amma dai ba a san ransa ba. Banda wannan akwai dalilai da za ku ji. Thumma ba'asa Sa'adun kashifan ila al-Hira wa ila Saluba, fa'atahu al-khabaru bi anna al-malika qad ammara ala al-harbi Rustum bin al-Farrukhzaz al-Armani. Ya tura Uyun shi Sa'ad a je a nemo man labarai. Aka samo man labarai cewa Yazdajirdu ya naɗa Rustum bin al-Farrukhzaz al-Armani shine kwamanda. Ba ya fara samun information akan rundunarsu ba. Sannan wa amaddahu bil asakir, fa kataba Sa'adun ila Umar bidhalika. Sai Umar ya rubuta wasiƙa ya tura Sayyidina Umar cewa ga abin da yake faruwa. Fa kataba ilaihi Umar, Umar ya rubuto masa ice la yakarubannaka ma ya atika anhu, ice kar ya dame ka abin da yake zuwan ma na labarin arna, wala ma ya atunaka bihi, kar ya dame ka yawan rundunar da za su zo da ita. Wasta'in billah, kai dai ka ne ka dogara da Allah, wa tawakkal alai, ka dogara gare shi. Kamar Umar yana so ya gaya mar wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wa ba'as ilaihi rijalan, ya ce ka tura mar wasu ɗansu mazaji min ahlin nazari, wa'anda suke da tunani, war ra'ayi, suke da ra'ayi mai ƙarfi, wal jaladi, da zage dantse, yad'unahu, su kira shi zuwa ga addinin Allah kafin ka yaƙe shi. Fa inna Allah ja'ilun du'a'ahum tauhiban lahum wa faljan alaihim. Umar ya ce Allah ya sanya yi musu da'awa kafin a yaƙe su, wannan yana tsorata su, sannan ya haifar da ruɗani a tsakaninsu. To ka tura a kira shi zuwa ga addinin Allah kafin ka yaƙe su. Waktub ilayya fi kulli yawmin. Ku kalli wani salo, tsabar communication a gwamnatin Umar. Ya ce kullum ka rubuto min abin da ake ciki, in ji Sayyidina Umar. Kawai manzanni suna kan hanya daga Maka zuwa Ƙadisiyya, kai daga Madina zuwa Ƙadisiyya, ana tura saƙonni. To shine abin da kuma yanzu ba mu gane ba. Kaga manyan ƙasashen duniya na daga cikin abin da ya sa suka shaƙe wuyan duniya, tsabar tura information da kutsawa cikin ƙasashe da rumbun aya sunansa datas na mutane su saci information. Wannan ne ya sa su suka yi ƙarfi a duniya.
Amma mu yanzu muna zaune, midiyar ma ba mu da ita. In kana magana a ƙasar mu, 'yan kudu sun fi mu ƙarfin midiya. In kana magana a yankinmu mu Afirka, Turawa da sauransu duk sun fi mu ƙarfin midiya. Saboda haka za a kashe mutum 100 a cikinmu, a kashe mutum uku a cikinsu, kuma su ce su aka kashe wa 100, ku ba a ma kashe muku komai ba, kuma ba za a ji amanku ba, su za a ji. Saboda haka su za a saurara. Allah isa ana gani. Sai na Umar ice ka turo min komai. Rustum fa ya fito. Ibn Kathir ya ce wa abba a Rustum, Rustum ya yi shiri. Fa ja'ala alal muqaddimati, ya sanya a runduna ta gaba shi Rustum kenan, wahiya 40,000. Rundunarsa ta gaba soja 40,000, 40,000. Ya sanya kwamandansu shine Aljalinus, shine kwamandansu. Wa alal maimanati Alhurmuzan, a rundunar dama ya sanya kwamandansu shine Alhurmuzan. Wa alal maisarati, a rundunar hagu ya sanya Mihran bin Bahram, shine kwamandansu. Wa zalika 60,000, waɗannan sojan 60,000 kenan. Wa ala saƙa, a saƙa isa al-Bundaran fi 20,000, soja 20,000 ya sa a wannan yanki. Faljaishu kulluhu 80,000, rundunarsu gaba ɗayan ji Ibnu Kathir ya ce su 80,000. Ya ce fi ma zakarahu Saifun wa ghairu. Ice wa fi riwaya, a wata ruwayar, kana Rustum fi 120,000. Rustum ya fito da soja 120,000 ne, 120,000. Yatba'uhuma 80,000. Sannan bayan soja 120,000 ɗin nan akwai 80,000 suna biyu shi. An gane? 80,000, 80,000. Wa kana ma'ahu 33 filan, a cikin rundunarsa kuma yana da giwaye 33. Min ha filun abyad, a cikin wa'annan giwaye akwai wani farin giwa na wani mutum ne da ake ce da shi Sabur. Wannan giwan shine shugaban giwayen gaba ɗayansu. To mu koma cikin littafin mu ji me malam ya ce. Malam ya ce fakharaja, sai Rustum ya fito. Daga ina Rustum ya fito? Daga Sabat. Sabat shine sunan gurin da ya taho daga nan. Wa ma'ahu 80,000, tare da shi akwai soja 80,000. Waƙila aksar, kai wasu malamai ma sun ce sama da haka, kamar yadda na karanto mana ku 120,000. Wa ma'ahu 33 filan, a cikin rundunarsa akwai giwaye 33. Wa ba'asa Sa'adun Ribi'iyya bin Amir ila Rustum. Sa'ad ya tura Ribi'i bin Amir zuwa ga Rustum. Kafin wannan aiken na Ribi'i zuwa Rustum, akwai wasu aike-aike da ya yi. Kun sani cewa na karanto mana Umar ya ce kafin fara yaƙi ya fara tura masa a kira shi zuwa ga addinin Allah. To ya tura masa kamar yadda Umar ya bashi labari, ya umarce shi. Alhafiz Ibn Kathir ya ce summa ba'asa Sa'adun jama'atan minas sadat. Sai Sa'ad ya tura wasu manya daga cikin sahabbai, minhum An-Nu'man bin Muqarrin. Ga wa'anda ya tura: An-Nu'man bin Muqarr, da Furat bin Hayyan, da Hanzalatu bin Rabi' at-Tamimi, da Utarid bin Hajib, Da Al-Ash'ath bin Qais, da Al-Mughira bin Shu'ba, da Amru bin Ma'adi Yakrib. Me suka je yi? Sun je ne ya du'una Rustum ila Allah azza wa jal, su kira Rustum zuwa ga addinin Allah. Faƙala lahum Rustum, da suka yi wa Rustum wa'azi, sai Rustum ya ce da su: "Ma aqdamakum, me ya kawo ku?" Faƙalu, ku ji, suka ce: "Ji'ina limau'udillahi iyana, mun zo ne saboda alkawarin Allah da ya yi mana, akhzi biladikum, shine mu ƙwace garinku, wa sabi nisa'ikum, mu kama matanku a matsayin fursunoni, wa abna'ikum, da ƴaƴayenku a matsayin fursunoni, wa akhzi amwalikum, mu ƙwace dukiyoyinku. Abin da ya kawo mu kenan, kuma alƙawarin Allah ne. Fa nahnu ala yaqinin min zalika, kuma muna da tabbas akan haka, ba da kokonto muka zo ba. Ka bar ganin ka fito da soja 120,000, mun zo da soja 6,000. Kar wannan ya ruɗe ka, tabbas ce da mu zuwa muka yi kamar mun zo ne da ATM ɗinmu, za mu yi withdrawing na kuɗi da muka ajiye a banki, ba wai kokwanto ba ne. Sahabban Annabi, malam, ake gaya. Wa qad ra'a Rustum fi manami. To daga cikin abin da yake tsorata Rustum, baya son ayyakin, yana ta kauce kauce. Rustum yayi mafarki a ka anna malakan nazala minas sama, sai aka nuna ma a mafarkin ga wani mala'ika nan ya sauko daga sama. Fa khatama ala silahil fursi kulli, mala'ikan ya tattara gaba ɗayan makaman Farisawa, ya buga musu stamp dam. Wa dafa'ahu ila rasulillah, ya ɗauki makaman ya ba manzan Allah, shi mala'ikan. Wa dafa'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ila Umar, shi kuma Annabi ya ba Umar. Rustum ya ce, kai, akwai matsala, akwai matsala. Sannan kamar yadda ruwayoyi suka tabbatar, daga cikin abin da yake tsorata Rustum shine yaƙe-yaƙen da Khalid ya yi da Farisawa. Ya ga abin da ya faru, yana gaya musu, na fasan mutanen nan fa. To yasa yake ta kauce-kauce kar a yaƙin. Ai ba iya abin da ya faru da a yaƙe-yaƙen Khalid ba ma, ko a wannan fitowar akwai abin da zai tashi hankalin Rustum. Alhafiz Ibn Kathir ya kawo a cikin Albidaya wan Nihaya cewa Sa'ad bin Abi Waqqas yana neman bayanai akan rundunar Rustum. Kawai sai ya tashi ‘yan aike, ce duk yanda za a kamo soja ɗaya a cikin sojojin Rustum. Malam, kawai aka fita. A cikin ƙaramar rundunar da ya tasa, a ciki akwai Tulaihatul Asadi. Ku tuna Tulaihatul Asadi wanda ya yarda ce shi annabi ne. Khalid bin Walid ibaza duniyarsu da su da su Saja, ya musulunta ya dawo, har ma Abubakar yake ce da Khalid, ka ringa shawara da Tulaiha, amma kar ka ɗura shi shugabanci, saboda soja ne na yankan shakku. To yana cikin 'yar ƙaramar rundunar da aka taso a je a kamo soja ɗaya. Ba fa a kashe ba, fa a kamo. To shine Ibnu Kathir ya ce, wa kana fi sariyati Tulaihatul Asadi allazi kana da'a nubuwata thumma taba, wa taqaddama al-haris ma'a ashabihi hatta raja'u. Falamma ba'asa Sa'dun as-sariya ikhtaraqa Tulaiha. Lokacin da Sa'ad ya tura wannan ƙaramar runduna, malam, ana zuwa da Tulaiha ya ga rundunar mushrikai, malam, kawai sai ya kutsa cikinsu. Shine ikhtaraqa Tulaihatu aljiyusha wasufufa, ya kutsa cikin sahu sahunsu yana yaƙar su. Wa takhattal ulufa, ibtakan dubunnan sojoji.
Wa qatala jama'atan, ya karkashe wasu, minal abtali, na jaruman Farisawa, hatta asara ahadahum, har sai da ya je ya danko ɗaya, wa ja'a bihi, kuma ya kawo shi. La yamliku min nafsihi shay'a. Haka sojan nan bayan da zai aka kawo shi wallahi. Da aka kashi gaban Sa'ad bin Abi Waqqas, fa sa'alahu Sa'adun anil qawm. Sa'ad ya ce ba mu labarin Rustum da sojojinsa. Fa ja'ala yasifu shaja'ata Tulaiha. Ga abin da aka tambaye shi, amma kawai bayanin Tulaiha yake. Yace ai da ya zo yayi kaza. Fa qala, sai Sa'ad ya ce da'ana min haza, rabu da mu da Tulaiha, ai muna da irin su Tulaiha da yawa, kai ne yanzu ka saba gani. Wa akhbirna an Rustum, gaya mana yaya labarin Rustum. Faqala huwa fi 120,000 alfa. Kaga wannan yana ƙara tabbatar da sojojinsa 120,000 ne. Wa yatba'uha mithluha, kuma ma wata rundunar irinta tana nan tafi. Wa aslama ar-rajulu min fawrihi, kawai sai ya sha kalmar shahada ya musulunta. Sai Ibnu Kafir ya ce rahimahullah. Kaga wannan dole ya tashi hankalin wa Rustum. Kafin mu je wannan maganar da za mu karanta a littafin, kafin a tura Amir, an tura Mugira bin Shu'uba, ya je dai sansani sun tattauna da Rustum. Kamar yadda Ibnu Kafir yake cewa walamma tawajaha jaishani, lokacin da rundunar musulmi da ta Farisawa suka zo suka fuskanci juna, ba'asa Rustum ila Sa'ad, sai Rustum ya tura wa Sa'ad ayyab asa ilaihi bi rajulin, ya turo masa wani mutum aqil, mai hankali, alimin, mai ilimi, bima as'aluhu anhu, dangane da abin da nake so ni Rustum na tambaye shi. Fa ba'asa ilaihi al-Mughira bin Shu'ba, sai Sa'ad ya tura mar Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu. Falamma qadima alaihi, lokacin da Mughira ya ƙaraso, ja'ala Rustum yaqulu lah, sai Rustum yake ce da shi, innakum jiranuna, ku fa maƙotanmu ne. Kaga na gaya muku baya so a yaƙin. Wa nuhsinu ilaikum, kuma muna kyautata muku, wa nakufful adha ankum, muna kamewa daga cutar da ku. Farji'u ila biladikum, ku koma garuruwanku. Wala namna'u fujjarakum fi dukhuli ila biladina, ba za mu hana 'yan kasuwar ku shigowa garuruwan mu yin kasuwanci ba. Kagan ka kalli duk abin da ya kwadaitar da Mughira bin Shu'ba, harkar duniya ce ko ta lahira? Eh? Har yanzu da abin da ake ruɗan mu kenan, tattalin arziki. Za mu ba ku tallafi, za mu yi kasuwanci da ku, za mu yi investing a ƙasar ku. A iskancin kenan. Duk da ya gama maganarsa, faƙala lahul Mughira, sai Mughira bin Shu'ba ya ce inna laysa talabuna dunya, mu ba duniya muka zo nema ba, wa inna ma hammuna wa talabuna al-akhirah. Ka sani cewa mu abin da muke yunƙuri muke nema shine lahira. Shi kuma alƙawarin Allah ne, in kai watsi da duniya don neman lahira, shi kuma zai baka duniyar har ka gaji da ita. In kuma ka watsi da lahirarka saboda neman duniya, zai hana ka duniyar ko ya baka duniyar ta zame maka tashin hankali, kuma ka je baka da komai a lahira. Ku kuna ganin a tunaninku Omologo yana jin daɗin duniya? Wallahi tallahi Omologo baya jin daɗin duniya. Kawai ba ma ganewa ne ma, shi yasa lokacin muke sa kanmu ɓacin rai. Allah ya ba su duniyar, yana musu azaba da ita. Kai sai ka ringa ganin cewa a'a, Ni in ni ne nake da dukiya irin ta wani da shekaru irin na wani, ai gida zan koma in ta bacci, ina lazimi, ina neman lahira ta. Kana tunanin ko duk sati sai na je na yi umara, na yi ibada? A kai ke nan da ike da har yanzu kwakwalwanka lafiya take. Su ai Allah ya sauƙi. Mugira bin Shu'ba ya ce wa qad ba'asallahu ilaina rasulan, tabbas Allah ya turo mana ɗan aike. Ƙala lahu, ya ce da ɗan aiken nasa, inni qad sallatu hazihi ta'ifata ala man lam yadin bidini. Allah ya ce na ɗora wannan tsirarin sahabban naka da ake ganin su ‘yan kaɗan, wannan musulmin da ake ganin su ‘yan kaɗan, to alkawari na ne sai na taimake su, na ɗora su akan duk wanda yake wani addini ba addini na ba. Kaga ashe menene yake sawa ka fi ƙarfin, me yake sa musulmi su fi ƙarfin abokan gaba? Riko da addini. Amma ka yi watsi da addinin, to ba ruwan Allah da ku, sai ku je ku yi ta buga wanda ya fi ƙarfin technology ya nasara. Fa ana muntaqimun bihim minhum, zan dinga azabtar da su da su, zan riƙa amfani da musulmi ina azabtar da arna. Wa aj'alu lahumul ghalabata ma damu muqirina bihi. Ka gani, zan ringa sa musu nasara matuƙar suna tabbatar da addini na. Wa huwa dinul haqqi, shine addinin gaskiya. La yarghabu anhu ahadun illa dhalla, ba wani da zai nufaci wani addini ba musulunci ba face sai ya kaskanta. Wala ya'tasimu bihi ahadun illa azza, ba wanda zai riko da shi kuma face sai ya samu girma da ɗaukaka. Faƙala lahu Rustum, sai Rustum ya ce, fama huwa, to me wannan addini? Faƙala, sai Mughira ya ce, amma amuduhu allazi la yasluhu shay'un minhu illa bihi, ginshikin addinin wanda babu abin da za a karɓa a wajenka a cikin addinin sai da shi, fa shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah wal iqraru bima jaa bihi min indillah, tare da yarda da imani da tabbatar da abin da annabi ya zo da shi daga Allah. Ƙala, sai ya ce da shi, ma ahsana haza, eh, wannan kam abu ne mai kyau. Wa ayyu shay'in aidan, sannan kuma me, in ji Rustum? Qala wa ikhrajul ibadi min ibadatil ibadi ila ibadatillahi, shine miyaƙi arna don mu ƙwato bayin Allah daga bautar bayin Allah zuwa ga bautar Allah. To Rustum ya ce wa hasanun aidan, wannan ma abu ne mai kyau. Ice wa ayyu shay'in aidan, ice sai kuma me? Ƙala, ice wannasu banu Adam, ka sani mu a addininmu mutane da ka gani gaba ɗayansu ‘ya'yan mutum ɗaya ne, shine Adam. Fahum ikhwatun li abin wa ummi, ‘yan uwa ne uwa da uba. Ƙala bi ma'ana kenan wani bai fi wani ba, ba wani da zai ringa ya wani ɗagawa. Ƙala ya ce wa hasanun aizan, wannan ma abu ne mai kyau. Sun maƙala Rustum, sannan Rustum ya ce, a ra'aita inda khalna fi dinikum, yanzu a ganinka da za mu musulunta, a tarji'una an biladina, za ku tafi ku bar mana garinmu? Ƙala, sai Mugira ice, i wallahi, ice wallahi za mu tafi mu rabu da ku, ai mu ba abin da ya kawo mu sai kawai ku musulunta. Thumma naqrabu biladakum, thumma la naqrabu biladakum illa fi tijaratin aw haja, sannan muka tafi kuma ba za mu ƙara zuwa garinku ba sai dai wata buƙata ko kuma mun zo kasuwanci. Ƙala wa hasanun aidan, Rustum ya ce a wannan ki abu ne mai kyau kuwa. Ƙala walamma kharaja al-Mughiratu min indihi, yayin da Mughira ya fita daga wajensa, zakara Rustum ru'asa a qaumihi fil islam, kawai sai ya tara manya da suke wajen, sai yake tattauna da su, yana ganin fa kawai su musulunta. Na gaya muku Rustum fa ya san harkar ba daɗi. Yace kawai su musulunta. Fa anifu min zalika wa abu, suka ce ina, ai ba za ta yi ba, mu ba za mu musulunta ba. Suka ƙi su shiga addinin musulunci.
Ibn Kasir ya ce qabbahumullah, Allah ya tsine musu albarka, amin. Wa ajzahum, yace wa qad fa'ala. Ibn Kasir ya ce Allah ya tsine musu albarka, ya tumbuke su. Ibn Kasir ya ce ah, to da ike ma ai Allah ma yayi, ko ba gane ba, ce ya ma tsine musu, ya tumbuke su, yanzu musulunci ake yi a ina? A Iraki. Ana ganewa? To wannan tattaunawarsa ce da Mughira. To a nan gurin ga kuma tattaunawar Amir, ko kuma ya sunansa, Rabi'i bin Amir. Wa ba'asa Sa'adun Rabi'i bin Amir ila Rustum. A littafin mu ko Sa'ad ya tura Rabi'i bin Amir zuwa ga Rustum. Fa dakhala alaihi, ishiga wajen Rustum. Wa qad zayyanu majlisahu bin namariqi. Wa qad, tabbas, zayyanu, sun ƙawata, majlisahu, wajen zaman Rustum, bin namariki, da annamariq. Annamariq jam'i ne na namaraqatun. Me annamaraqatu? Irin fulullukan nan ƙanana da ake ajiyewa a fada, kaga masu kuɗi ko masu mulki suna kishingida a kai. Yawwa, to su ne annamarik almuzahaba, wanda aka yi musu ado da zinari, an ƙawata wajen da su. Wazzarabiyil harir, da kafet kafet, shimfiɗu. Azzarabiyu jam'i ne na zarbiyatun. Azzarbiyatu shine shimfiɗa da ake yi kaman kafet da za a yi shimfiɗa na alharir a wajen. Wa azharul yawaqita, suka fito da yaƙutu aka baza a wajen, aka yi ado. Walla'ali'a, alla'ali'u jam'i ne na lu'ulu'u, suka da lu'ulu'ai kenan, athamina, masu tsada. Wa zinatal azima, da ado mai girma aka ƙawata gurin. Wa alaihi taju, shi Rustum ɗin yana sanye da hularsa ta hular sarkinsa. Wa ghairu zalika min al-amti'ati thamina, da wasu abubuwa ma na ni'ima masu tsada a wajen. Wa qad jalasa ala saririn, yana zaune akan wani gadon mulki, min zahabin, da aka yi shi da gwal. Din me ma'anar wannan? A ruɗi shi fa ya nemi a turo mar mutum daga cikin musulmi za a tattauna, a ruɗe shi da dukiya. In aka ruɗe shi da dukiya, in ya koma cikin sojojin musulunci, sai shi ma ya ruɗu wasu da dukiya, sai kai ya rabu. Wannan kuma maɓarnata suna wannan salon. Ko malami ne mai da'awa ya fiye tara, ya takura wa maɓarnata, kawai sai a turo wani kusa da shi, sai da su ya zo da sunan ina son malam, sai ya zo da sunan kaza, sai ya ɗan fara kyautata wa malam. Yana kyautata wa malam da sunan taimakon da'awa. Yana nan, yana nan, sai ya tsunduma malam a cikin daula. Sai malam ya saba da rayuwar tara, ya saba cin kaza, malaman matarsa tana da namomi a firji da kuɗi a account, yana hawa mota, ‘ya'yansa sun saba jin daɗi, matansa sun saba jin daɗi, da wani tafkeken gida da ba zai iya maintaining ɗinsa ba sai da kuɗi. To shi wannan ɗin sai ya fara cewar, malam, ina ganin kaza fa da ake ana zafi, a ɗan sassauta. Da ya nuna ba zai sassauta ba, sai ya riƙe bakin aljihu. Matarsa kuma ba za ta yadda da tsohuwar rayuwa ba, ‘ya'yansa ba za su yadda da tsohuwar, shi ma ba zai iya koma tsohuwar rayuwa ba. Saboda haka dan a yi balance, sai ya ɗan rage ɗin. A haka, a haka, a haka, sai ka daina jin ɗuriyarsa, an tashe shi daga aiki. Ko ba gane ba ne? Ka kula.
To irin yaudarar da yanzu ma za a yi masa kenan. Ka gane wasu da za ka ji su shiru, duk ba haka aka yi musu. Wasu ba ma shiru za ka ji su ba ma, warware fatawa. Ai lokacin da na ce carbi bid'a ne, lokacin ai dan zafi ne ni. Ƙarya ike yi, daɗi iji baya so ya fita wallahi. Amin. Amma ya san abin da ya faɗa da wallahi shine gaskiya, amma yanzu in ya maimaita shi to zai taka bakin faranti. To saboda haka dole a canza fatawa. Ko baka gane ba? Allah ya shirye mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah akwai masifa. Malam, an ƙawata waje za a yaudar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bari ku ga waɗanda suka sha daga bakin hantsar. Bari ku ga. A ina muke ne? Wa alaihi wa qad jalasa ala saririn min zahabin wa dakhala rib'iyun bi thiyabin safiqatin. Wa dakhala rib'i, rib'iyu ba shine dan aiken ba, ya zo ya shiga wannan fada da aka kawa wannan ƙawata din, bi thiyabin, da wani tufafi a jikinsa, safiqatin. In an ce safiqa, tufafi mai kaushi, mai kauri. Su a lokacin shine tufafi mara daraja. Shi yasa za ga ai alhariri yana da daraja saboda bai da nauyi, ga santsi, ba zai ya kusan ma jiki ba, ba zai ba zafi ba kaza. To amma tufafin talakawa shine za a gan shi malam kirtani. To haka tufafinsa yake. Wa saifin, a tare da shi akwai takobinsa, wa tursin, da garkuwarsa, wa farasin, ya zo a kan doki, dokin kuma kasirin, gajere. Ka tambayi masana dawaki wanne ne ya fi daraja, dogo da gajere? Gajere fa kanin alfadari ne, da kaɗan ifi jaki. Ana nuna ma wai ya zo ne cikin rashi da talauci ba ake rayuwa, a haka ya zo. Amma bari ku gani. Walam yazal, haka ya ringa dumfarowa akan dokin nan nasa, rakibaha, yana kan wannan doki, hatta dasa biha tarafal bisadi, har sai da ya zo ya hau kan kafet ɗin nan da dokin. Kuka ga wani abu mai daraja, shi bai magani ba. Ita haka wannan kafet ɗin da dokin, summa nazala, sannan sai ya sauka. Bari ku ga wata taraliya. Wa rabaqaha, ya ɗaure dokinsa, bi ba'd tilkal wasa'i, ikama fulo daga cikin fulullukan nan masu zinare ya turke da shi, ya ɗaura dokinsa a ciki. In kuka tsorata ma doki, ya yi gaba da fulan. Ya ɗaure shi. Wa aqbala, malam ya dumfaro zai shiga wajen Rustum. Wa alaihi silahu, yana janjami da makamansa a jikinsa, wa dir'uhu, da kansakalinsa a jikinsa, wa baidatuhu, da kwalkwalinsa, ala ra'asihi, a kansa. Kwalkwali, na gaya muku me kwalkwali ko? Hular karfan nan ta soja. Faƙalu lahu, sai 'yan gadi suka ce da shi, ba silahaka, ka cire makamanka, ba a shiga wajen mai mulki sarki da makamai. Faƙala, sai ya ce, inni lam atikum, ni ba ba zuwa ne wajen ku haka kawai na kawo kaina ba, wa inna ma ji'tukum hina da autum, na zo ne lokacin da kuka kira ni, nema kuka yi aka turo ni. Fa in taraktumuni, idan kuka ƙyale na haka za na shiga a haka na shiga, wa illa raja'atu, in ba gaban koma. Ku kuke neman maslaha, mu fa so muke kawai a zuba harkan. Halan kawai izuba bayani. Rustum ashe yana jiyo su. Faƙala Rustum, Rustum ice, izanu lahu, ice ku bar shi ya shigo, mahaukata. Ku kalla, Fa aqbala, kawai sai ya shigo wannan fada, ya tawakka'u, yana dogarawa, ala rumhihi, akan mashinsa, fauqan namariki, akan waɗannan fulillika da shimfiɗu. Fa kharaqa ammataha, sai da ya farfasa kusan gaba ɗaya fulillikan. Ya taho yana dogara mashi, yana biyowa ta wajen fulu, sai ka ji fus, ya fasa shi. Sai ya wuce, sai ya ƙara fasa wani, sai da ya kusan fasa su gaba ɗaya, ya yayyaga su. Ai ya fahimci me suke nufi, ya fahimci me suke nufi. Ta Allah, ya kake ganin mu ne? Wallahi tallahi aka zaɓi malaman garu. Kai, ƙala rawi ya taɓa ba da wani labari, wata ran zan ba ku. Ya faffasa yawancin ababen nan ko lokacin da ya zo shiga. Faƙalu lahu, da ya shiga sai suka ce da shi, ma ja'a bikum, me kuka zo yi? Faƙala, sai ya ce, Allahu ba'athana, Allah ne ya aiko mu, linukhrija man sha'a, dan mu tsamo wanda Allah ya so, min ibadatil ibadi, daga bautar bayin Allah, ila ibadatillahi, zuwa ga bautar Allah, wa min ziqid duniya, mu tsamo su daga cikin kunci na rayuwar duniya, ila sa'atiha, zuwa ga yalwar rayuwa ta lahira, wa min jawril adiyani, mu tsamo su daga zaluncin addinai, ila adilil Islami, zuwa ga adalcin musulunci. Wannan yana nuna ma babu wani addini da za a yi a tsaye da adalci a ban ƙasa in ba musulunci ba. Fa arsalana, sai ya aiko mu, bidinihi, da addininsa, ila khalqihi, zuwa ga bayinsa, linad'uhum ilaihi, don mu kira bayin nasa zuwa gare shi. Faman qabila zalika, wanda ya karɓi wannan da'awar tamu, qabilna minhu, mu ma za mu karɓa daga gare shi, wa raja'na anhu, mu koma mu ƙyale shi. Wa man aba, wanda ya ƙi, ƙatalnahu, za mu yaƙe shi, abadan, har abada, hatta nufdiya ila maw'udillah, har sai mun kai zuwa ga alƙawarin Allah. Ƙalu, sai suka ce da shi, wa ma maw'udullahi, to menene wa'adin Allah, me alƙawarin Allah? Ƙala, sai ya ce, aljannatu liman mata, aljanna ga wanda ya mutu a gurin jihadi, alal qitali, ala qitali man aba, aljanna ga wanda ya mutu a yayin yaƙar wanda yake karɓar addinin musulunci, wa zafaru liman baqiya, da kuma nasara ga wa'anda suka yi saura, su ba su mutu ba. Su fa sahabbai kawai a haka suke yaƙi. Kawai wasu za su mutu su shiga aljanna, wasu za su yi saura kuma su yi nasara. Faƙala Rustum, sai Rustum ya ce, ƙad sami'tu maqalatakum, to na ji bayananku, fa hal lakum, shin zai iya yiwuwa, an tu'akhiru hazal amra, ku ɗan ɗaga ƙaba dangane da wannan lamari, hatta nanzura fihi wa tanzuru, za ku iya ɗaga ƙafa mu ɗan yi shawara, kuma ku je ku yi shawara? Ka zama hukaci, shi ya zaci farkar duniya ce. Ƙala na'am, sai ya ce da shi, eh, za mu iya ɗaga ƙafa. Kam ahabbu ilaikum, kaman kwana nawa kuke so, yauman au yaumai, kwana ɗaya ko kwana biyu? Ƙala la, sai Rustum ya ce a'a, bal mu yanda muke so, hatta nukatiba ahla ra'ayina, Kawai ku koma ku jira mu har sai mun je mun tattauna da 'yan majalisar mu, wa ru'asa'ana, da wa ru'asa'a qaumina, da shugabannin al'ummar, za mu yi muku magana. Kaji wato yanzu kaga in ka ji mutum ya ce ma zan ma magana, to yanzu ya zama oga, kai ka zama yaron sa ke. Faƙala, sai ya ce da shi, ma sanna lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mu manzan Allah bai sunnanta mana ba, an nu'akhiral a'da, a mu ɗagawa abokan gaba kafa, inda liqa'i, lokacin da aka yi taho mu gama, akthara min salasin, fiye da kwana 3. Yanda Allah, idan akwai inda a fagen da'awa ya kamata a ɗaga ƙafa don a zauna lafiya a ƙi faɗar gaskiya, akwai inda ya kamata a ɗaga ƙafa fiye da nan? Nan fa rayuka za a rasa. Amma aka ƙi ɗaga ƙafa, aka ce kawai yanda annabi ya ce, ba a wuce kwana 3. To amma yanzu za a ce ma fa annabi ne ya ce ga yanda za a sai a ce kar ka faɗa da Allah, kar ka jawo mana rigima. Wai a yi shiru don a zauna lafiya, ai ga yanda mutane suka saba, kawai ka ƙyale su, kawai ka ƙyale su. Ku kalli yadda suke bin manzon Allah a lokacin zaman lafiya da lokacin yaƙi. Saboda haka ya ce, fanzur fi amrika wa amrihim, ita ku je ku yi shawara dangane da lamarin ku. Kaga su za su shawara, mu ba mu da wata shawara, shawaran ku a yanke take. Waqtar wahidatan min salasin, ku zaɓi ɗayan uku, ba'dal ajali, bayan kwana 3. Ku zaɓi ɗayan uku bayan kwana 3, ko ku miƙa wuya ku biya jizya, ko mu yaƙe ku, ko ku musulunta. Faƙala, da ya ji yadda yake magana, sai Rustum ya ce, a sayyiduhum anta, wai kai ne shugaba ne a cikin ku? Kaza abin da bai gane ba, shi musulunci ba da ra'ayi ake jagoranci ba, da abin da Allah da manzan Allah ya ce ake jagoranci. To duk wanda ya san me Allah ya ce, me manzan Allah ya ce, zai iya gaya ma me zai faru ba ta kafin a je wajen shugaba. To shi kuma sai yake ganin ya yake yankewa wai kwana 3 kawai, bayan kwana 3 za mu yaƙe ku, bayan kaza, kai wai a anta sayyiduhum, kai ne shugabansu? Shi kuma ya san shugaban bai isa ya saba wa manzan Allah. To ga kuma abin da manzan Allah ya ce, shi nake gayawa kawai shi ne. Ƙala, sai ya ce, la, a'a, ba ni ne shugaba ba, ba ni ne shugaba ba, walakin nal muslimina, sai dai su musulmi, kal jasadil wahid, kamar jiki ne guda ɗaya. Kal jasadil wahid, kamar jiki ne guda ɗaya. Za ka muke? To yana daga cikin abin da yake ba mu matsala, mu ringa ganewa, yana daga cikin abin da yake ba mu matsalolin da muke ciki yanzu. Dan Allah, omologo yana jin da kai da shi kal jasadil wahidi? Yan majalisun da muka tura su wakilce mu, da Allah suna jin mu da su kal jasadil wahidi? Makoci yana ji shi da makocinsa kal jasadil wahidi? Yanzu Allah, wa'anda suke shugabantar mu da suna jin mu da su kal jasadil wahidi, da Allah wannan zaluncin da suke mana za su yi mana? To na dan bincina ma ni ka gane da na ce ma yana cikin matsalolin mu, abin da yake jefa mu cikin matsala. Kal jasadil wahidi yujiru adnahum ala a'lahum, yana iya samar da mafaka mafi ƙanƙasƙancin cikinsu akan mafi girman cikinsu. Abin da nake nufi yanzu, Sayyidina Umar yana rigima da wani, to wanda yake mafi ƙanƙantar musulmi zai iya cewa wannan wanda kake rigima da shi ɗin, Sayyidina Umar na ba shi mafaka, zai zo garin Madina. Kuma haka Sayyidina Umar zai ce to, kuma ya zo ya abin da zai yi tafiyarsa, saboda yana cikin mafakar wani. Ba a kallon kai waye, Zaka ce ka bawa abokin rigimar khalifa mafaka? A wata dama ce Allah ya bashi, kowa zai mura a bassa. Fajtama Rustum bi ru'usi qaumihi. Bayan wannan ɗaki ya fita, Rustum ya tattaro manyan gari. Faƙala, ya ce: "Hal ra'aytum qattu a'azza wa arjaha min kalami hadha rajul?" Yace na gaya muku buku yadda ba ko? To yanzu kun gani da idan ku. Hal ra'aytum qattu, kun taɓa gani tunda kuke, a'azza, mutum da yake magana da izza, wa arjaha, yana yanke zance kai tsaye, min kalami hazar rajuli, kamar irin maganganun wannan mutum? Kun taɓa gani? Ku a cikin ku haka kuke, haka kuke? I tambaye su. Faƙalu, sai suka ce: "Ma'azallahi." Karka ji sun ce ma'azallahi ka ce su musulmi ne. Ma'azallahi, suka ce, Allah ya tsare mu, an tamila ila shay'in, ka karkata zuwa ga wani abu, min haza, na maganganun wannan. Mun ga fa ka ruɗu fa mutumin nan fa, na mun ga kaman ya tsorata ka fa, kaman ka wani ɗan karkata zuwa gare shi. Wata da addinaka, ka karkata zuwa ga maganganunsa ka bar addininka, ila hazal kalbi, ka bi wannan karan. Wai wai sahabin nan ne kare, ka san aka rasa yadda za a yi da kai sai zagi. Sai ce: "Amma tara ila thiyabi?" Suka ce da shi: "Amma tara ila thiyabi? Kai baka ga kayan jikinsa ba da Allah, almajiri kaya a yayyage. To har yanzu kai jaki ne in baka daina auna mutane da rigarsu ba. Daga sanda ka fara hankali, lokacin da ka gane riga ba ita ce mutum ba. Amma in dai har kana nan kana cikin maguzanci nan da ake cewa ai riga ita ce mutum, a to yanzu baka yi hankali ba. In riga ita ce mutum, to ta sahabban Annabi duk ba mutane ba ne ke. To su ma haka suka ce da shi, baka ga kayan jikinsa ba ne, jallabiya ce ba. Haka za su ce ba, jallabiya ce ba da wata tashi kafiya na cinsa a daka ce ba mata 250 ce ba, da takalminsa su su. Haka suka gaya sahabin nan ba, amma ba wai 100% ba. Faƙala Rustum, ya ce: "Wailakum," ice kai can ku mahaukatan banza, "la tanzuru ila thiyabi, ku daina kallon rigar da take jikin mutum, wanzuru ila ra'ayi, ku kalli fasahar zance da kafaffan ra'ayi da yake fita daga bakinsa, wal kalami, ku dinga lura da zancensa, wasira, da salon rayuwar da yake kai. Mahaukata. Ice innal araba, su Larabawa, yastakhifuna bi thiyabi, ba su ɗauki tufafi komai ba, wal ma'akali, da abinci ba komai ba ne ba su a wajensu. Iza ina yawan maimaita muku maganar Shanfara, ice idza muddatil aidi ila zadi lam akun bi a'jalihim idh ajsha'ul qaumi a'jalu. Ice in aka baje guziri, aka fito da abinci aka baza, ba ni nake fara mika hannu ba, mayunwaci shi yake fara mika hannu, mu muna gefe. Ya matsa ya ce kafani faƙa da mallaisa jaziyan bi husna, wanda abokatarsa ba ta tsinana mun komai. Ice takobina da kwari da bakata da dakakkiyar zuciyata sun ishe ni, ba na bukatarsa. Shi yasa Antara yake gaya wa Abla ita ma, ice yukhbirki man shahida alwaqi'ata annani aghshal waga wa a'ifu indal maghnami. Ice in kin tambaya, na ga kina mun gani gani, kina wasa da soyayya ta. Idan kika tambayi sojoji da suke zuwa filin yaƙi, za su gaya miki ni ne agshal waga, ni ne gajimaren da yake rufe filin yaƙi, sai dai ki ji ana Antara, Antara.
Amma in aka dawo gida za a raba ganima, wa iffu indal magnami, sai in kame ne tafiya ta, ba ma na ma tsaya a wajen. Ni an gaya miki kwaɗayi ne. Kaji wani ya ce to amin. Innal araba yastakhifuna bisiyabi wal ma'akali wa yasumuna al ahsaba, su da suke yin ma azumi ma, an gane? A yanzu lokaci bai ba. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.